Danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barka da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma hanyar da mutum zai sarrafa maganinsa da kansa cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. A yau dai insha Allahu zan yi bayani ne akan maganin tari da mura. Kafin dai a ci gaba da kallon wannan bidiyo, wannan shafi namu kuma naku yana fatan za ku danna mana subscribe kuma ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda in mun ɗora bidiyo za a riƙa sanar da ku, kuna samun notification. Da fatan an gabatar. Sannan kuma in bidiyon da ka kalla ya burge ka, sai ka danna mana like. Da yawan lokaci za ka samu mutum yana da yara, amma yaran nan suna fama da matsalar tari a koda wane lokaci, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ka yi maganin, ka yi maganin, amma shiru. Wani kuma za ka samu babba ne yake fama da tarin ko kuma mura, a koda wane lokaci yana fama da sharɓe majina daga hancinsa, ko kuma majinar ƙirji wacce take taruwa a cikin ƙirjin mutum tana haddasa masa sarƙewar numfashi, ko kuma mutum ne ya sha sigari, ya sha sigari har ta zame masa dattin sigarin ya tarar masa a ƙirji, yana hana shi cikakken numfashi. To in Allah ya so ya yarda, nesa ta zo kusa. Hanyar da zan faɗa za a yi amfani da ita, insha Allah za a magance wannan matsala. Da farko dai abin da ake amfani da shi shine za a nemi wato wata ciyawa da ake kira da suna buruƙu. Ita dai ciyawar buruƙu ciyawa ce mai matuƙar sauƙin samu, ba ta da wahalar samu. Da ɗan kuɗinka ƙanƙani za ka sami wacce za ta ishe ka kai amfani da ita. Sannan sai a nemo citta, zanjabil ko kuma in ce ginger, ko ɗanya ko busasshiya, duk wacce aka samu za ta yi. A nemo kanumfari shi ma gwargwadon hali, sai a haɗa da wannan citta da ciyawar buruƙu, sai a ɗora a kan wuta a dafa, a tafasa su tafasa sosai sosai, sannan sai a sauke. In aka sauke, sai a saka zuma. Idan mutum yana da matsalar zuma, akwai mutane waɗanda in suka sha zuma tana haddasa musu ciwon ciki. To idan kana daga cikin irin waɗannan, ba sai ka sa zuma ba, sai ka sha a haka. Amma in dai baka daga cikin irin waɗannan, to ka sa zuman, sai ta fi yin amfani, maganin sai ya fi saurin tasiri a jikinka. In aka sa zuma, sannan sai a kawo lemon tsami a matsa. Amma shi ma in mutum ba shi da ulcer, in kana da ulcer ba sai ka sa lemon tsami ba. Amma idan baka da ulcer, to in ka sa lemon tsamin sai maganin ya fi ƙarfi, ya fi aiki. In aka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, da yardar Allah sai a wato sauke, a zuba zumar da lemon tsamin, a cakuɗa sosai, sai kuma a zuba, mutum ya riƙa shan sa, kana kurɓarsa da ɗan ɗumi-ɗuminsa kamar dai yanda ake shan shayi. Kuma ana shan sa ne ba wai sau ɗaya ko sau biyu ba, za ka iya sha sau uku ko sau huɗu a wuni ko sama ma da haka. In Allah ya so ya yarda, mura za ta kauce a cikin abin da bai fi awa 24 ba da izinin Allah. Haka ma tarin yara wanda yake hana su bacci, ko kuma irin tarin nan da idan iska ta busa ka za ka yi ta tari, in kuma zafi ya ma yawa da ka yi gumi za ka yi ta tari, to shi ma in Allah idan aka yi amfani da wannan haɗin za a samu waraka in Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.